A cikin shirin za ku ji gwamnan Belgrade ya ce dakarun Rasha na can suna kai munanan hare-hare. An kammala shirin musayar fursunoni tsakanin Iran da Belgium ƙarƙashin jagorancin ƙasar Oman. Ministan Shari'ar Najeriya kuwa ya ƙalubalanci masu kiran a bincike shi kan zargin aikata ba daidai ba.
In an yi kira, ansa kira ake. In an zargi a bincike Attorney General, bincika shi ake yi. Saboda haka Attorney General bai hana a bincike shi ba, kuma ainihin bincike ya kasance yana gudana akan ofishin shi ko a lokacin da yake kan kujera, kuma bai hana ba. Saboda haka ansa kira.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Masana kuwa sun fara tofa albarkacin baki kan gargaɗin shugaban tarayyar Afirka kan zurfin da manyan ƙasashen duniya ke yi nahiyar da sunan ƙulla hulɗar tattalin arziki.
Kanta ƙungiyar AU din su ƙarfafa ainihin hujjar da dalilin da aka kafa na haɗin kan Afirka da kuma ƙarfafa wato dama da ƙasashen da ke cikin nahiyar suke da shi.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar Kibiya.
Yankin arewacin Rasha ya yi fama da kutsen 'yan tada zaune tsaye, yanzu kuma ya fuskanci mummunan hari a yanzu, cewar gwamnan Belgrade Vyacheslav Gladkov. Da sanyin safiya ne yankin Graivoron ya fuskanci hari da harbin makami mai linzami wanda ya sauka a garuruwan da ke iyakokin ƙasar da Ukraine. Dakarun Rasha sun ɗauki alwashin hukunta waɗanda suka ƙaddamar da harin, sai dai ana shakkun ko Rasha na da isassun makaman da za ta yi amfani da su wajen mayar da martanin hare-hare a baya-bayan nan. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce harin makami mai linzami daga Rasha wanda ya sauka a wani asibiti da ke birnin Dnipro a kudancin Ukraine ya sanadiyar mutuwar mutane biyu tare da jikkata akalla 25. Mr. Zelensky ya kara da cewar 'yan ta'adda daga Rasha sun tabbatar da kansu a matsayin masu yaƙi da kowanne abu mai rai.
The attack took place early in the morning. Two buildings were severely damaged.
Wakilin BBC ya ce harin ya faru ne da sanyin safiya. Asibitin jihar na daga cikin ginin da harin ya ritsa da shi. Wani bidiyo ya bayyana yadda jami'an agaji suke aikin ceto jama'a ƙarƙashin baraguzan asibitin da ya rushe. Rasha ta ƙara ƙaimin hare-hare da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa akan masana'antu da kamfanonin Ukraine a daidai lokacin da ake sa ran Kyiv za ta mayar da martani. Ƙasashen Iran da Belgium sun gudanar da musayar fursunoni tsakanin jami'in aikin agaji na Belgium da kuma jami'in hulɗar jakadanci na Iran. Prime Minister Belgium Alexander De Croo ya sanar da isar Olivier Vandecasteele ƙasar Oman, hakan kuma ya tabbatar da yiwuwar musayar. Daga Iran kuwa, gidan talabijin ɗin ƙasar ya sanar da labarin sakin Asadullah Asadi daga gidan yari. A bara jami'an tsaro a Iran suka kama Mr. Vandecasteele kafin daga baya aka yanke masa hukuncin zaman shekaru 40 a gidan yari tare da bulala 75 sakamakon samunsa da laifin leƙen asiri, yayin da Mr. Asadi ya fuskanci hukunci a Belgium biyo bayan samunsa da hannu a wani harin bam da aka kai wa ƙungiyar masu adawa da gwamnatin Iran a ƙasar Faransa. Kuna sauraron labarun daga sashen Hausa na BBC. An samu ƙarin hauhawar farashin kayayyaki a Amurka cikin watan Afrilu, abin da yake nuni da cewa za a fuskanci ƙari a kuɗin ruwa har na tsawon lokaci. Ma'aikatar kasuwanci ta ce kashe kuɗi ya ƙaru da kashi 8% a watan Maris, al'amarin da ya ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasar a rabin shekara, kamar yadda masana tattalin arziki suka bayyana. Sakamakon wannan bincike ya sha bamban da rahotanni daga Jamus, waɗanda suke bayyana cewar ƙasar ta shiga yanayin koma bayan tattalin arziki. Ƙasashen Saudiya da Amurka sun ce ɓangarorin da suke gaba da juna a Sudan sun nuna alamun amincewa da tsagaita wuta na kwanaki 7. Wannan batu na kunshe ne cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurka a Khartoum ya fitar. Ko da yake shaidun gani da ido sun bayar da rahoton sabbin hare-hare a wato yankuna da dama na ƙasar ta Sudan.
Resident in Khartoum said that looting, kidnapping and sexual
Wakilin BBC ya ce wata mazauniyar Khartoum ta shaida cewa an samu karuwar sace-sace da garkuwa da mutane da kuma cin zarafin mata, Wannan rikici ne da har masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa a Saudiya sun kasa fahimtarsa. An samu labarin ɓullar sabon rikici a El Fasher da ke arewacin Darfur, inda farar hula suka bayyana ganin samfurin makamai iri-iri. Ƙarshen labarin kenan.
To a gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga ƙasar Oman, wadda ta ce shirye-shirye sun kankama na musayar fursunoni tsakanin ƙasashen Iran da kuma Belgium. Kamfanin dillancin labarai na Oman ɗin ya rawaito tuni aka kai fursunonin babban birnin ƙasar, inda daga bisani kuma za a mika kowanne ga hukumomin ƙasarsa. Rabi'atu Kabir Runka ta haɗa mana wannan rahoton.
Ƙasar ta Oman dai ba ta bayyana sunayensu ba, amma an ɗauki tsawon lokaci ana tattaunawa kan batun musayar ma'aikacin agaji ɗan ƙasar Belgium da wani jami'in diflomasiyyar Iran. An yanke wa Olivier Vandecasteele hukuncin zaman gidan yari a Iran na tsawon lokaci tare da yi masa bulala 74 da tarar dala miliyan 1 bisa zarginsa da laifin leƙen asiri. Yayin da aka yanke wa jami'in diflomasiyyar Iran Asadullah Asadi hukunci a Belgium a cikin 2021 bisa samunsa da laifin tsara kai wani harin bom kan wata ƙungiyar 'yan adawar Iran da ke gudun hijira a Faransa, wanda bai yi nasara ba. A cikin wani jawabi da ya a gidan talabijin, Firaministan Belgium Alexander De Croo ya tabbatar da cewa Mr. Vandecasteele zai dawo.
Au moment où je m'adresse à vous, le Belge Olivier Vandecasteele est en chemin pour la Belgique. Si tout se déroule comme prévu, il sera parmi nous ce soir.
Ya ce yanzu haka da nake magana, Olivier yana hanyarsa ta dawowa Belgium. Idan har komai ya tafi kamar yadda muka tsara, zai iso cikinmu zuwa yamma. Daga ƙarshe dai ya samu 'yanci. A daren jiya ya isa Oman ƙarƙashin kulawar jami'an soji da jami'an diflomasiya na Belgium, yayin da safiyar nan aka duba lafiyarsa don tabbatar da cewa ya dawo cikin ƙoshin lafiya.
Passé ce matin un certain nombre d'examens médicaux en vue d'évaluer son état de santé et de permettre son retour.
Sai dai kuma kafafen yada labaran gwamnatin Iran ba su ce komai game da bayanin da Oman ta yi ba nan take. Iran dai yana tsare da wasu 'yan ƙasashen waje da wasu 'yan ƙasar da ke da shaidar zama 'yan wasu ƙasashen daban a tsawon shekaru, inda ta zarge su da laifin leƙen asiri ko kuma wasu laifukan barazana ga tsaron ƙasar tare da yanke masu hukunci biyo bayan shari'ar sirri da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka ce an hana su sanin haƙiƙanin yadda shari'ar ta gabata. Masu suka dai sun daɗe suna zargin Iran da amfani da irin waɗannan fursunoni a matsayin makamin ƙulla yarjejeniya da ƙasashen yamma.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka zo Najeriya, kotun kolin ƙasar ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar. Tana ƙalubalantar takarar zababben shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a bisa zargin saba dokar zaɓe. Babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya da ta yi zargin cewa Kashim Shettima ya shiga takarar sanata mai wakiltar shiyar Borno ta tsakiya da kuma takarar mataimakin shugaban ƙasa duk a lokacin zaɓen ƙasar da ya gabata. To muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirin, amma yanzu muna da Najeriya, inda ministan shari'ar ƙasar ya kalubalanci hukumomin bincike da suka wato da su amsa kiraye-kiraren da ake yi na binciken shi bisa zargin aikata ba daidai ba wajen wadaƙa da dukiyoyin ƙasar da ake kwatowa daga masu satar dukiyar ƙasa da kuma kare wasu da ake zargi daga tuhuma. Barista Abubakar Malami ya bayyana hakan ne a hirarsa da sashen Hausa na BBC gabanin karewar wa'adin gwamnatin su a jibi Litinin. Haruna Shehu Tangaza, wanda ya hirar da shi, ya fara da tambayarsa ko yana jin ya sauke nauyin da aka dora masa tsawon shekaru 8 da ya yi a zaman ministan shari'a.
Gaskiya al'amari, ina mai murna, ina mai alfahari game da gudunmuwa wadda na kasance ina bayarwa ta fuskar ɓangaren mu'amaloli na shari'a. Amma ya danganta da wani ɓangare ka dibe ta. Idan ka dibe ta ta fuskar mu'amaloli na tsaro, ma'aikatar shari'a ta ɗauki matakai na neman umarnin kotu na ainihin haramtar da ƙungiyoyi irin su Boko Haram, ƙungiyoyi irin su na 'yan bindiga da makamantansu da IPOB, waɗanda suka zama barazana ga ƙasa. Ga tsari na al'ada ta ƙasa da ƙasa kan mu'amalolin da suka danganci ainihin yaƙi, haramun ne ka ɗauki mataki akan wata al'umma in ba a ayyana ta a matsayin ƙungiya ta 'yan ta'adda ba. To saboda ka samun ainihin wannan dama wanda ya kai ga nasara ta murƙushe Boko Haram da 'yan ta'adda da IPOB, To wannan abin alfahari ne ta huskar tsaro, kuma ta huskar abin da danganci tattalin arziki, to shi ma abin alfahari ne cewa ma'aikatar shari'a ta ba da gagarumar gudunmuwa na ganin da cewa ainihin tattalin arzikin wannan ƙasa tamu mai albarka bai durƙushe ba. Idan ka dibi misali, akwai shari'a wadda ake kira ta P&ID. Ko da muka zo an ayyana cewa gwamnatin tarayya za ta biya dala Amerika biliyan 10 a kan abin da ya danganci saɓani. Idan ka cire dala Amerika biliyan 10 daga tattalin arzikin Najeriya, abin da yake nufi ba a iya gudanar da matsaloli na lahiya, ba a iya gudanar da na tsaro da makamantansu. Kasancewar mun yi nasarar hana aiwatar da wannan hukunci, gagarumar gudunmuwa ce ta huskar abin da ya danganci tattalin arzikin ƙasa. Idan ka dibe shi ta huskar hito na hito da cin hanci da rashawa, ma'aikatar shari'a ta ci nasarar sama ma Najeriya kusan dala Amerika fiye da biliyan 1, waɗanda suke kuɗaɗe ne haramtacci waɗanda aka kwato su daga ƙasashen Turai. Babu wata gwamnati a tarihin Najeriya da ta ci nasarar kwato kuɗaɗe, ta ci nasarar tabbatar da cewa an ukubantar da waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawa irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To amma minista, kamar akwai abubuwa da yawa da suka faru a lokacin wannan gwamnati da ake ganin kamar saba doka ne daga ita gwamnatin kanta da ke tutiyar bin doka. Misali, akwai batun shari'ar Sambo Dasuki, akwai batun shari'ar Zakzaky, akwai kuma baya-bayan nan batun canza takardun naira wanda har kotun koli ta yi hukunci, amma kuma gwamnatin tarayya aka ga ta yi kememe.
To idan ka yi magana abin da ya danganci shari'o'i, shi ta huskar shari'a Sambo Dasuki da sauran abubuwa makamantansu, in ka ambaci shari'a, magana ta kare, baka da buƙatar ansa. Saboda ka idan an samu nasara sai ka yi kuka da ɓangaren shari'a, idan an samu akasin haka ɓangaren shari'a ya kamata ka yi kuka da shi. Abin da ya danganci kuma canjin kuɗi da gwamnati kotun koli ta yi hukunci na ƙarshe, me ya faru akan tsari irin wannan gwamnati ta yi da'a a wannan, shi yasa har yau magana gada ake yi a bisa da'a ga wannan hukunci aka kasance an wayi gari ana amfani da tsoffin kuɗi. Idan da a ce ainihin an danna ma wannan mu'amalar birki bayan kotu ta yi hukunci, da sai ka kawo koke na rashin da'a.
Kai a zamanka na babban jami'in doka na ƙasa, tare da haka ana akwai kiraye-kiraye da aka yi ta yi a baya cewa a bincike kai kanka bisa zargin ko dai hana a hukunta wasu masu da ake zargi da almudanar cin hanci, ko kuma karkata wasu abubuwan da aka kwato da aka ce na sata ne da makamantansu. Me za ka ce kan waɗannan zarge-zargen daga ƙarshe?
To in an yi kira ansa kira ake, in an zargi a bincike Attorney General bincika shi ake yi. Saboda haka Attorney General bai hana a bincike shi ba, kuma ainihin bincike ya kasance yana gudana akan ofishin shi ko a lokacin da yake kan kujera, kuma bai hana ba. Saboda haka ansa kira.
Ministan Shari'a na Najeriya kenan, Barista Abubakar Malami. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Litinin mai zuwa 29 ga watan Mayun shekarar 2023, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ke karewa bayan jagorantar Najeriya na tsawon shekaru 8 a wa'adin mulki karo na biyu. Abubuwa da dama sun faru a tsawon wannan lokacin, masu daɗi da maras daɗi. Shin ko da me 'yan Najeriya za ku tuna gwamnatin shugaba Buhari? Wane fatan kuma kuke da shi ga sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wadda za ta jagoranci ɗaya daga cikin ƙasashe mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka har na tsawon shekaru 4? Wannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To a daren yau ne dai za mu gabatar da wannan shiri, da fatan za ku aiko min da ra'ayoyinku ta hanyoyin da kuka saba. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Somaliya, amma yanzu bari mu nufi Amurka, inda Amurka ta yi zargin cewa mai yiwuwa ƙungiyar sojojin haya ta Rasha wato Wagner na shirin samun makamai daga Afirka domin ƙarfafa mamayar da Rasha ta kaddamar a Ukraine. Wata sanarwar ofishin harkokin wajen Amurka ta ce akwai alamun cewa ƙungiyar na ƙoƙarin tattara makamai da suka haɗar da nakiyoyi da jiragen leƙen asiri da sauran makaman yaƙi domin amfani da su a Ukraine. Dama dai Wagner ɗin na taimakawa wajen yaƙi da 'yan tada ƙayar baya a wasu ƙasashen Afirka da dama. Ga rahoton Imam Saleh.
Zargin na Amurka ya yi nuni da cewa Wagner na ƙoƙarin tattara makamai a Mali don amfani da su a fagen daga a Ukraine.
A fili take cewa Mali ta fuskanci kwararar makamai tun bayan hamɓarar da shugaba Muammar Gaddafi na Libya a shekarar 2011, saboda yadda ƙungiyoyin sojojin haya da suka riƙa taimakawa tsohon shugaban ƙasar suka riƙa tattara makamai suna komawa da su ƙasashensu. A farkon wannan shekarar ne Amurka ta ayyana Wagner a matsayin ƙungiyar masu aikata laifuka ta ƙasa da ƙasa, kuma Yevgeny Prigozhin da sauran shugabannin ƙungiyar na daga cikin waɗanda aka ƙaƙabawa takunkumi. Ƙungiyar dai na baiwa gwamnatin mulkin soji ta Mali taimako wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya. Sanarwar ta Amurka ta kuma zargi Wagner da baiwa dakarun gaggawa na Sudan makamai masu linzami saboda rikicin da suke yi da sojojin Sudan. Ƙasar Rasha na neman faɗaɗa tasirinta a nahiyar Afirka yayin da take neman sabbin ƙawaye a yaƙin da take a Ukraine. Ko da yake ta shiga Afirka tun ma kafin soma yaƙin, amma bayanai sun nuna cewa Wagner na taka rawa wajen shiga yaƙe-yaƙe a ƙasashe da dama na Afirka, inda a yawancin lokuta take jan zare da manufofin Amurka da ƙawayenta a nahiyar.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. To daga zargin watakil za a samu makaman yaƙi a Afirka domin a yaƙi a Ukraine, sai kuma na gargaɗi da aka yi kan Afirka ta hattara da manyan ƙasashen duniya. Inda ƙungiyar tarayyar Afirka ta gargaɗin yankin na cike da haɗarin zama sansanin da manyan ƙasashen waje ke rububi. Shugaban ƙungiyar Musa Faki Muhammad ya ce Afirka ta yi wato ta yi taka tsantsan wajen shiga hurumin ƙasashen da ke gasa da juna, wanda hakan na cike da barazanar yaƙin cacar baka. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consultancy wanda ke bincike kan sha'anin tsaro a yankin Sahel, ya yi min ƙarin bayani kan yadda yake kallon wannan wato gargaɗi.
Za a ce biri ya kama da mutum. Akwai ƙasashen Afirka da yawa wanda yanzu ake da fahimtar cewa kusan manya-manyan ƙasashe na duniya sun mayar da su fagen yaƙi ko dama, duk da yake ba su fito kai tsaye ba suna yaƙin, amma dai suna amfani da ƙungiyoyi wayanda ake tunanin ƙungiyoyi ne masu zaman kansu. A wani fannin ma har da suna amfani da wayansu ƙasashe wanda suke alaƙa da su. Misali, yanzu ƙasar Congo, ana da wannan fahimtar cewa akwai ƙasashen waje da yawa waɗanda suka yanyanke ƙasar kuma suna nan suna kwasar ganima, za a ce. Sannan haka wannan rikici na baya-baya na Sudan, shi ma ana da wannan fahimtar na cewa lalle akwai hannun ƙasashe waje a cikin goya ma waɗannan general guda biyu waɗanda suke yaƙi tsakankanin su. Na ƙasar Mali ma ya fi muni. Akwai wannan ƙungiya ta Rasha wadda ake ce ma Wagner ta shigo, kuma rawar da take takawa rawa ce wadda ba ta kare muradin ƙasan ba.
Dr. Kabiru, wasu za su ce wasu daga cikin ƙasashen Afirka nan suna fama da talauci da kuma matsalar tsaro da ta yi musu kaka gida. A ce a ƙasashen yamma su janye hannunsu a ciki, kana ganin hakan ba zai zama tarnaƙi ga wanzuwar zaman lafiya ba?
To, a shi diplomasiya na ƙasa da ƙasa akwai ababe wanda aka riga aka ayyana, wanda kuma kowace ƙasa idan za ta shigo ta yi hulɗa da wata ƙasar kamata ya ta kiyaye. To sai dai inda matsalar take a Afirka, yawanci za ki ga gwamnatocin ba ƙarfi suke da shi ba. Sannan bancin rashin ƙarfin gwamnatocin, su ainihin hukumomi wanda suke taimaka ma gwamnatoci yawanci za ki ga kuma ba su da ƙarfi. Ma'ana, wayannan ƙasashen idan za su shigo, sukan shigo ne da niyya wadda take a bayyane. Sannan a ƙarƙashin niyyar ne ake saka irin wayannan matsaloli wayanda ake samu har yanzu ana samun gasa tsakankanin su. Kuma ba komai ba ne, dama burin su ne suke son su cimma. Kuma dukkan wannan mu je mu dawo ya ta'allaka ne akan abu guda: tattalin arzikin da Afirka take da shi, wanda ita ta kasa ta shawo kansa ta kuma yi amfani da shi don taimakon kanta. Shi yasa wayannan ƙasashen suke shigowa.
Shin mecece mafita a yanzu?
A taƙaice dai mafita guda shi ne ita kanta ƙungiyar AU din su ƙarfafa ainihin hujjar da dalilin da aka kafa su na haɗin kan Afirka da kuma ƙarfafa wato dama da ƙasashen da ke cikin nahiyar suke da shi na amfani da arzikin da Allah ya ba su, da kuma hana wani daga waje ya zo ya haɗa kawunan su ko kuma ya zo ya kawo musu matsala wadda har zai kai ga faɗace-faɗace tsakanin.
Dr. Kabiru Adamu kenan, mai bincike kan sha'anin tsaro a yankin Sahel. To bari mu kuje wato ƙasar Somalia, inda rahotanni daga can ɗin ke cewa an kashe yawancin jami'an wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar tarayyar Afirka a lokacin da masu tayar da ƙayar baya na ƙungiyar Al-Shabaab suka kai hari a kusa da garin Bulumere a yau Juma'a. Ga Fauziya Hassan Haruna da fassarar rahoton Kalki da Libatal.
Ƙungiyar ta Al-Shabab ta bayyana cewa mayaƙanta ne suka kai hari kan sansanin sojan na dakarun Uganda. Ofishin Shirin Wanzar da Zaman Lafiya na Tarayyar Afirka da ke Somalia ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai bayar da cikakken bayani ba. Mayaƙan sun so tarwatsa sansanin sojin na dakarun Uganda da ke aiki a tawagar dakarun wanzar da zaman lafiya ta Tarayyar Afirka. An ji jerin fashewar bama-bamai kuma an ga mayaka a cikin garin. A yanzu babu wani cikakken bayani game da adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su, amma ƙungiyar ta Al-Shabab ta yi iƙirarin kashe mutane sama da 100. Ƙungiyar na yawan zuzuta yawan waɗanda harinta ya shafa. A halin yanzu dai dakarun sojan Uganda suna kan binciken lamarin.
A gaida Fauziya Hassan Haruna da fassarar rahoton Kalkinal Yibatal. To idan muka koma Najeriya, kan rahoton da muka fara kawo muku daga farko, Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar tana ƙalubalantar takarar zaɓen shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu da mataimakin sa Kashim Shettima, a bisa zargin saɓa dokar zaɓe. Babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya dai ta yi zargin cewa Kashim Shettima ya shiga takarar sanata mai wakiltar shiyar Borno ta tsakiya da kuma takarar mataimakin shugaban ƙasa duk a lokacin zaɓen ƙasar da ya gabata. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Hukuncin ta na yau Juma'a, kotun ƙolin ta yi tarayya da hukuncin da wata babbar kotun tarayya a Abuja ta yi a baya da ta zartar cewa jam'iyyar PDP ba ta da hurumin shigar da ƙara akan wannan batu. Mai shari'a Adamu Jauro, wanda ya jagoranci zaman kotun ƙolin, ya ce PDP ta wuce makaɗi da rawa ta hanyar shiga harkar da ta shafi jam'iyyar APC ga kuma ɓata lokacin kotu da ta yi. A don haka kotun ta ci PDP tarar naira miliyan 2. Da yake tsokaci a ƙarshen zaman kotun, lauyan jam'iyyar PDP Joe Agi ya ce sun karɓi hukuncin babu jayayya.
The Supreme Court have
Kotun Ƙoli ta yi watsi da ƙarar da muka ɗaukaka. Ta ce duk da rashin bin doka daga ɓangaren jam'iyyar APC, ba mu da hurumin ƙalubalantar su, saboda mu ba 'yan jam'iyyar ba ne. Don haka ba abin da za mu iya yi. Wannan ce kotun ƙoli, kuma kamar yadda na faɗa a gaban kotu, ba za mu kai ƙara gaban Allah ba. Za mu tsaya a nan domin babu wani abin da za mu iya yi.
Ba mu dai samu jin ta bakin lauyan jam'iyyar APC ba, amma mun samu wasu magoya jam'iyyar APC da suka halarci zaman kotun.
To alhamdulillah, a matsayinmu na manoma waɗanda suka ba da gagarumar gudunmawa kuma suka tabbatar da cewa ainihin His Excellency Ahmed Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, wanda mu mun zo nan ne yau domin mu ma mu kare muradinmu na cewa lallai muna masu cikakken goyon baya ga wannan shugaba namu wanda muka zaɓa, kuma mu tabbatar da cewa mun bi kadin wannan shari'a da ake haye zuwa ƙarshe.
Kotun ƙolin ta Najeriya dai ta kafa hujja da irin wannan yanayi da ya faru a shekara ta 1999, inda Atiku Abubakar ya tsaya takarar gwamnan jihar Adamawa a jam'iyyar PDP. Aka kuma ɗauke shi don zama ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa duk a lokacin zaɓe ɗaya. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun siyasa bari mu nufi na lafiya duk dai a Najeriya, inda a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar jama'a da dama dai, musamman ma dai marasa lafiya ta yadda kuma 'yan uwansu, ke ci gaba da kokawa dangane da mawuyacin halin da suke fuskanta a asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke jihar. Binciken da BBC ta gudanar da ya nuna cewa rashin isassun gadaje na majinyata da kuma masu kula da lafiya a ɗakin kulawar gaggawa na tilasta wasu majinyatan kwanciya a ƙasa. Sai dai kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Yusuf Tijjani ya haɗa mana, hukumomin asibitin sun ce suna iyaka bakin ƙoƙarinsu.
Za a iya cewa asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke garin Kaduna kusan shine babban asibitin gwamnatin jihar da marasa lafiya, musamman masu ƙaramin ƙarfi, kan garzaya a duk lokacin da suke fama da rashin lafiya. Kuma wuri na farko da likitoci ke duba jama'a, musamman waɗanda rashin lafiyarsu ya tsanani, shine ɓangaren ICU, wato ɗakin masu neman kulawar gaggawa. A nan na ɗakin kula da majinyata na gaggawa, wato accident and emergency kenan, da ke babban asibitin koyarwa na Barau Dikko a garin Kaduna. Ga marasa lafiya nan, wasu a kwakwance, wasu ma a kujeru, wasu ma a wasu ɓangare da ake zaune za a gansu a ƙasa. Ga ma'aikatan lafiya kuma suna ta kai komo domin kula da wasu da aka kawo su a wannan ɗaki. Ɗaki ne da kamar nake gani da bai da girma sosai, babu alamar fanka, Wasu ma cikin majinyatan suna fifita ne da mafifici. Tare da ni ga babban jami'i da ke kula da wannan ɗaki. Barka da aiki, malam.
Ya sannu fa.
Yaya aiki a wannan wuri yake kasancewa?
Kai man ka duba da kyau zaka ga ma'aikata ba wanda ya zauna. Likitoci dai a kowane shift muna kaman huɗu a wannan shift.
To, yaya adadin yawan mutanen da kuke samu suke zuwa wannan sashi na neman kulawar gaggawa?
Kalla kowane rana lokaci muna samu har 60 har 70.
To, gashi na ga ɗakin ma babu fanka, wasu ma na ga suna ta fifita ne.
Eh to, ƙwarai da gaskiya akwai zafi sosai. Ɗakin gaba ɗaya da kanshi ma ya kasa.
Wasu ma na gansu a kujeru, wasu a ƙasa.
Eh ƙwarai, kaga mu dai a nan mun riga mun ce ba wanda zai zo nan a koma da shi gida. Kowa da kowa, domin nan wurin asibitin kimiyya ne, kuma kaga wannan mutanen da suke zan an referring nasu ne, an gaza ne a wasu wurare an kawo su. In mun ce su koma kuma, ina za su tafi?
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu da ke kwance a ɗakin kulawar gaggawan, sai dai da dama ba su amince su yi magana da ni ba. Kasancewar ma wasu daga cikinsu suna wani yanayi ne na rai kwakwai mutu kwakwai. Sai dai wani da aka kai ɗan ‘yar uwarsa ya yi min ƙarin bayani na irin halin da suka shiga ciki lokacin da suka iso asibitin.
Sunana Alhussaini Idris, Marafana Angwari ta Tsakiya da Locust. Abin tausayi, abin mamaki shine wannan yaro an ɗauke shi ranga-ranga kawai sai aka aje shi a kujera. Nan ake mashi ƙarin ruwa, abin da ya ba da ba kyan gani. Baki ɗaya babu fanka cikin wannan wurin, zafi ga sauro kuma ga tsada. Don Allah mai girma gwamna kafin ya tafi, don Allah ya leƙa nursing ya ga wani hali asibitin da ke ciki.
A nasu ɓangaren dai hukumomi a asibitin sun ce suna iyakacin ƙoƙarinsu, kuma tamkar dambu ne idan ya yawa bai jin mai. Dr. Sha'ibu Musa shine mataimakin shugaban asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke garin Kaduna.
Yawancin waɗanda suke shigowa asibiti ɗin nan ba nan ya kamata su zo ba. Domin nan asibiti ɗin sai abu ya gagari duk sauran asibitoci ƙanana tukan ake kawowa nan. Muna da gadaje kusan 250, duk gadajenmu a cike suke. Akan ɗauke wuta, kaga akan kwashe awanni babu wuta. Sannan kuma a lokaci guda muna da generators. Za ka ga cewa generators ɗin shi mai kuma ya yi tsada, ya yi ƙaranci, saboda kuɗinka ka nemi mai ɗin babu. To a irin wannan ana takaita lokutan da ake ba da wuta. Akwai wuraren ɗakin kaman jarirai, kaman tiyata, dole sai da wuta. Saboda haka mukan fifita wurare ɗin.
Dr. Sha'ibu Musa kenan, mataimakin shugaban asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke Kaduna, a rahoton Yusuf Tijjani. To ga kuma wannan sanarwa ga iyaye mata.
A ranar 1 ga watan Yunin 2023, sashen Hausa na BBC zai sake baiwa mata damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata ta shekarar 2023. Wannan ne karo na takwas na gasar, kuma kamar yadda aka saba, za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Za mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 na dare na ranar 1 ga watan Yunin 2023.